To fa, a yanzu haka dai manya-manya daga arewacin Najeriya da manyan masu kuɗi da manyan malamai da kuma masu faɗa aji da sarakuna na shawartar Alhaji Aliko Dangote da ya garzaya jamhuriyar Nijar domin su daidaita da shugaban mulkin sojin ƙasar, wato Abdurrahman Tchiani, wajen yacce za a yi ya fara siyan man fetur daga Nijar, domin ita ma Nijar ɗin na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen Afirka da suke da arzikin man fetur. Idan dai ba ku manta ba, Alhaji Aliko Dangote ya buɗe wata katafariyar matatan man fetur wadda kaf Afirka babu irinta, kuma ita ce ta ɗaya a Afirka. Ya yi hakan ne domin cika burin shi na kyautatawa al'ummar ƙasarsa. To sai dai azzaluman ƙasar ta Najeriya sun saka shi a gaba, inda suke ta ba shi baƙar wahala tare da ƙuntata masa da yi masa bita da ƙulli da sharri. Idan dai ba ku manta ba, Dangote ya buɗe wannan katafariyar matatan man fetur ne inda ya kashe sama da dala biliyan 20 wajen gina wannan matatar mai a ƙasarsa Najeriya, don ya sama wa mutanen ƙasarsa aikin yi da kuɗin shiga, sannan a sauƙaƙa wa 'yan ƙasa wahala da tsadar man fetur a ƙasar. Sai dai manyan ƙasar masu iko da ƙasar, musamman ma azzaluman ƙasar kuma maƙiya Allah, sun hana wannan matatar da aka kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗe aiki ta hanyar daƙile duk wata hanya da ya ɗauko na fara aiki da kuma ƙaƙaba masa sharri iri-iri. Wannan duk saboda idan har aka fara aikin, kuɗaɗen da suke samu ta hanyar haram wajen shigo da mai daga waje zai tsaya. Sannan wasu sun nemi dole sai ya ƙara wasu kuɗi akan yadda ake sayar da ɗanyen mai kafin a fara bashi. Sannan dai suna ta ƙuntata masa tare da yi masa sharri iri-iri, amma ƙi yadda a sayar masa da ɗanyen man. Lamarin da ya sa Dangoten ya haƙura da man Najeriya kwata-kwata, inda ya yanke shawarar cewa zai fara siyo man fetur daga ƙasar Libya da kuma ƙasar Ethiopia da ma ƙasar Brazil. To sai dai wasu manyan arewacin Najeriya na ganin cewa idan har ya tuntuɓi sojojin mulkin jamhuriyar Nijar, maybe su iya sayar mai da mai ya rinƙa tacewa a Najeriya yana sayarwa. Dalilin kuwa da ya sa manyan azzaluman arewacin, manyan azzaluman ƙasar Najeriya suka hana a ba Dangote mai, dalilin kuwa shine idan har Dangote zai tace mai a Najeriya, to mansa zai fi na waɗanda ake shigo da shi cikin Najeriya sauƙi. Domin duk ɗanyen man da Najeriya take haƙowa waje ake fita da shi, ba a tace shi a cikin gida. Amma idan har za a tace shi a gida, to zai yi sauƙi fiye da wanda ake shigo da shi daga waje. Wanda kuma in dai na Dangoten ya yi sauƙi, su kuma azzalumai za su rasa wasu maƙudan kuɗaɗe da suke samu ta hanyar shigo da wannan ɗanyen man. Hakan ce ta sa suka saka shi a gaba. To sai dai an shawarce shi da ya garzaya jamhuriyar Nijar domin daidaitawa da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar, ko Allah zai sa tasu ta zo ɗaya su fara sayar masa da mai, ko yaya ne ya fara tacewa a matatar man fetur ɗinsa. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna ganin kuwa za su iya daidaitawa da sojojin da suka yi juyin mulki, kasancewar akwai takun saƙa tsakanin sojojin da suka yi juyin mulki da kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS, wato Bola Ahmed Tinubu, kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu? A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu.